سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan biyu, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin na Alkur'ani mai girma. Yau insha Allah muna darasi na farko a cikin tafsirin Suratu Sajda. Tafsir Suratu As-Sajda. Suratu Sajda ita ce sura ta 32 a cikin jerin gwanan surorin Alkur'ani mai girma. Sura ta 32 idan ka ɗauko daga sama ka yi ƙasa. Allah ya saukar da ita bayan Suratul Mu'minun. Bayan Suratul Mu'minun ana saukar da Suratul Mu'minun, sai Suratu As-Sajda. A Suratul Sajda tana daga cikin surorin ƙarshen sauka a Makka, a min awakhir ma nazala fi al-Makkah al-Mukarrama. Imam al-Alusi, Allah ya masa rahama, yake cewa ba iya Suratul Sajada ne kaɗai sunanta ba, ana ce da ita Suratul Madaji'. Bayan Suratul Sajada ana ce da ita Suratu Al-Madaji'. Suratul Sajada makkiya ce, ba madaniya ba, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce Suratul Sajada yar Makka ce. Wata riwaya an ce Suratul Sajada yar Makka ne banda ayoyi guda uku kawai a cikin ita surar, wanda suke farawa daga afaman kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun har zuwa ƙarshe. Kuma tana da ayoyi wato 29 a lissafin mutanen Basra, ayoyi 30 a cikin sauran Alƙur'anai waɗanda ba lissafin mutanen Basra ba. Ita Suratul Sajada tana da falala ƙwarai da gaske a cikin surorin Alƙur'ani, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga Imam Abu Huraira. Duk ranar Juma'a da asuba Annabi Suratul Sajada yake karantawa. Da wannan ya kamata limamai masu koyi da sunna, kuma Allah ya ba su hadda, in dai ranar Juma'a ne da asuba, to su rinka karanta mutane Suratul Sajada a cikin sallar asubahi. Da kuma hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ita ma arwaito manzo Allah yana karanta ta a sallar asubahi. Malamai suka ce menene hikimar da ta sa Annabi yake karanta Suratul Sajada kullun da asuba a ranar Juma'a? Suka ce na farko, riwaya ta tabbata Allah bai zai tashi alkiyama ba sai ranar Juma'a. Allah bai zai tada alkiyama ba sai ranar Juma'a. Ita kuma ranar Juma'a a ita Suratul Sajda tana bayani ne akan tashi alkiyama. Da haka Annabi yana karanta surar ne don ya tunatar da mutane alkiyama, kuma zai iya yiwuwa daga wannan asubahin ba za a ƙara yin wata asuba ba. Sannan halata alal insan ita ma tana ɗauke da bayani dangane da rayuwar ɗan adam, akan ya sani cewa da babu shi, yanzu Allah ya samar da shi, da kuma bayanai na rayuwar ɗan adam a wannan duniya da kuma lahira gabaki ɗaya. Imam Ahmad a cikin Musnad ya ruwaito daga Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, cewa manzo Allah baya yin bacci da daddare sai ya karanta wannan sura, ita Suratul Sajada, da suratu Tabara. Ma'ana yana cikin surorin da annabi ke karanta su da daddare idan zai kwanta bacci, duk da riwayar wasu malaman hadisi sun ce riwayar tana da rauni. Imam Ibn Kasir ya kawo ta a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan sura. Wannan suratu Sajada ta fara ne da yabo akan shi Alƙur'ani mai girma, cewa Alƙur'ani daga Allah yake, ba maganar ɗan adam ba ne, ba tsarin wani mutum ba ne. Sannan ta fara da raddi akan waɗanda suke ganin cewa annabi ƙarya yayi ya kawo Alƙur'ani, wal iyadu billah. Akwai masu cewa Ƙur'ani ƙarya ne, annabi ƙirƙirarsa yayi. To ita surar ta fara da yabon Ƙur'ani, kuma ta fara da mai da martani akan waɗanda suke yi wa annabi ƙage cewa Alƙur'ani ƙagarsa yayi, wanda ba haka ba ne. Sannan ta yi bayanin nau'i-nau'i na ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayinsa, da kuma nuni akan ƙarfin mulki da sarautar Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ƙwarewarsa wajen halitta, badi'ul khalqi kenan, da kuma shumuli iradatin rabbi. Lalle irada, nufi na Ubangiji, ba inda baya nan, ya game komai, tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah mai ihsani ne akan komai, babu abin da Allah bai kyautata masa ba, babu shi. Zalika alimul ghaibi wash shahadati al-aziz rahim. Yace alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Sannan kuma ita wannan sura ta yi bayani dangane da shubuhohi, maganganu masu rikitarwa da mushrikai suke ta kirkirowa suna kawowa don ƙaryata alkiyama da ƙaryata tashin alkiyama, cewa ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Mushrikai kafirai su fa ba su yadda cewa za a tashi ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Sun ce ba za a tada kiyama ba, suna ganin ba a isa ba a tashe su. A idza mitna wa kunna turaban, wai idan muka mutu muka zama turbaya, yanzu akwai wanda ya isa ya tashe mu? Allah ya ce ai ƙwarai kuwa, alladhi khalaqakum awwala marra, wanda ya halice ku a farko shine zai dada tashin ku, tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya mai da martani akan waɗannan mushrikai a cikin wannan sura duk za mu karanta, da kuma halin da za su kasance lokacin da suka tsaya a gaban Allah, lokacin da zai musu hisabi, wanda yake hali ne mai tasiri ƙwarai. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Bayan haka wannan sura ta yi bayanin tanadin da Allah ya wa muminai a ranar tashi alkiyama na babban lada, wanda ba wanda ya isa ya sani, babu wani rai da ya isa ya san tanadin da Allah ya wa mumini, da kuma irin tanadin da Allah ya wa kafirai na ukuba da bala'i. Wannan yana nuna adalar Ubangiji, adalcin Allah, wanda ya bi shi ya masa rahama, ya masa tanadin alkhairi, wanda ya saba masa kuma ya masa tanadin azaba, tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba daidai ba ne da kafiri da wanda ba da musulmi, da masu ilimi da jahilai. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Wanda ya zama mu'mini haka yake daidai da wanda yake fasiki? Ba daidai suke ba. Allah ya bambanta tsakanin al-akhyar da al-ashrar. Akwai al-akhyar zababbu, akwai al-ashrar masharranta, kuma kowa Allah zai masa hisabi a bisa gwargwadon aikinsa. Wa inna ma yujaza kullu insanin ala hasabi amalihi, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Sannan surar ta yi bayani dangane da abin da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam na ni'imomi masu tarin yawa, da irin abin da ya ba wa ainihin bayin Allah salihai na baiwa kala-kala. Duk wanda ya zama mumini mutumin ƙwarai, To Allah ya mai tanadi, Allah ya sa mu cikin su. Walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alnahu hudan li bani isra'ila waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Sannan surar ta kwadaitar ƙwarai dangane da ainihin wato ayi tadabburi, ayi tunani dangane da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman mushrikai. Mushrikai, ba za ku yi tunani akan ayoyin Allah ba, ba za ku yi tunani akan alƙur'anin Allah ba, ba za ku yi tunani akan mu'jizojin manzon Allah ba. Kuma ta hana su dangane da ƙaryata Allah. Surar ta hana su ƙaryata ayoyin Allah, ta hana su ƙaryata manzannin Allah, ta hana su al'inat, ta hana su aljuhud, taurin kai da musantawa, kamar yadda surar ta hakaito mana maganganun wawaye daga cikin mushrikai, dolayen cikinsu, marasa hankalinsu, irin yadda suke faɗin maganganu marasa daɗi akan Alƙur'ani da kuma ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma surar ta umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maida musu martani a bisa daidai gwargwado abin da suka yi masa, kuma ya ci gaba da da'awarsa, kada ya maida hankali akan wawayen cikinsu. Wa yaquluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin. Qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Allah ce fa'arid anhum, fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun. Wannan shine bayani a taƙaice na wannan sura da za mu karanta, Suratu Sajada, insha Allah ta'ala. Shi yasa za mu ga akwai dalilai ƙwarai da suke nuna kadaitakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ƙarfin mulki na Allah Tabaraka wa ta'ala da girman Alƙur'ani mai girma da kuma cewa gaskiya ne. Kuma surar ta yi bayani tashin alƙiyama gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, kuma hisabi gaskiya ne, sakayya ma gaskiya ne. Don haka Alaramma, sai a fara fafatawa daga farkon sura, mu ji mai Allah zai ce. Allah ya mana afuwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da ɗaya daga cikin harufa ko wasu daga cikin harufa da ake ce al-huruful muqatta'a. A surori ne da yawa da Allah ya buɗe su da waɗannan huruful muqatta'a ko huruful tahajji, wanda mun yi bayani a surorin baya da suka gabata ra'ayyukan malamai dangane da ma'anar waɗannan kalmomi, a kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara, haka ya zo a cikin Ali Imran da Suratul A'raf. Abinda aka faɗa shine a zance mafi kusanci da daidai cewa waɗannan alhuruful muqatta'a sun zo ne a cikin surorin Alƙur'ani don Allah ya buɗe surorin, kamar makulli ne da ake buɗe gida, to kaga kowanne da bakinsa daban. To su ma waɗannan harufa Allah ne ya ga dama ya sa su a farkon surori don a buɗe surorin, a shige su, a ci gaba da karanta saƙo a cikinsu. Kuma ya yi ne don ya farkar da mutane, ya yi tambihi gare su, su san mu'jiza Alƙur'ani, ba wanda ya sai kawo wata magana irin ta Alƙur'ani. Kamar Allah yana ce waɗannan kafirai waɗanda suke ƙaryata wannan Alƙur'ani cewa ba daga Allah ba ne, to ga ƙur'anin nan ya sauka daga sama, Kuma an haɗa shi daga zance, daga irin zantuttukan da kuka saba ji da Larabci ne, kuma an yi masa tsari da ma harufa, har ma an fara da alif lam mim. Ba kafirin da bai san alif ba, ba kafirin da bai san lam ba, ba kafirin da bai san mim ba a wancan lokaci. Hiya min jinsin hurufil hija'iyya allati tunazzimuna minha hurufakum. Waɗannan harufa suna cikin alhurufu tahajji ko huruful hija'iyya wanda kuka saba kuna haɗa harufan ku wajen zance. Duk hirar da za ku yi, dole ku yi da ɗaya daga cikin waɗannan harufa. To idan kun kasance kuna shakka, ku arna, ku kafirai, cewa ba ku yarda da Alƙur'ani ba, cewa ba daga Allah yake ba, to ku zo da irin sa mana in kun isa. Kuma wad'u man istata'tum ko man shi'tum min al-khalqi, ku kawo duk wanda kuka dama cikin halittar Allah, likai yu'awinunakum fi zalika, su taimake ku akan kawo wani abu irin Qur'ani. Duk wanda yake jin yana yakar musulunci ko yana faɗa da addinin musulunci, in ya isa ya ƙirƙiro wani abu da ya kama da Alƙur'ani irinsa. Kuma Allah ya ma ba da dama ma ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimaki junanku, masu fasahar duniya, masu basirar duniya, masu ilimin duniya, gogaggun duniya, Larabawan duniya, duk wanda ya san yana ganin yana jin cewa ya iya Larabci, ya zo ya kawo wani abu na Alƙur'ani bayan wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka gagara. Allah ya ce to ku kawo surori guda 10 kawai, tunda kun gagara kawo guda 116, to an sauka, ku kawo surori guda 10. Am? 114, afwan. Ku kawo surori guda 10 idan kun isa. Kun gagara wancan, to an muku ragi, kaga ragin yayyawa, amma suka gagara sam-sam, sai shegen musu, sai ƙaryata annabi da kuma ƙoƙarin zuga wawaye akan annabi cewa wai annabi ya zo musu da sabon abu da ba san shi ba. Da ƙarshe ma Allah ya ce su zo da sura ɗaya, ku zo da sura ƙwaya ɗaya. Allah ya musu tahaddi ya ce walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da Qur'anin nan daga wani yake ba daga Allah ba, kamar yadda kuke faɗa, da an samu saɓani da cin karo da yawa a cikinsa, amma babu cin karo. Duk abin da ya zo Alƙur'ani, ayoyin nan 6,000 da wani abu, wallahi ba aya da ci karo da 'yar uwarta. Malamai sun daidaita tsakaninsu, sun yi bayani, akwai annasikh wal mansukh. Duk abin da zaka iya sukan Qur'ani da shi babu. Yau gashi suna faɗa da Alƙur'anin amma sun gagara kawo irinsa. Duk abin da za ku yi, ba ku isa ku kwaikwayi Allah ba, sai dai ku kamanta. To haka suka ga Alƙur'anin, haka za su gan shi, kuma haka za su mutu su bar shi. Shi yasa musulmi, ku gode wa Allah dangane da ni'imar da Ubangiji ya muku na wannan babban littafi da aka ce ku yi riko da shi, fihi zikirkum, wanda a cikinsa akwai ɗaukakar ku, ai fihi sharafukum, akwai sharaf. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya yi sama, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya ɗaukaka, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya samu shirya, duk kuma wanda ya bar Alƙur'ani ya bar shirya, ya hau ɓata. Duk kafiran nan da kuke gani, iyayen waɗannan da yanzu, ba abin da Allah bai ce musu ba, duk Ƙur'ani ya zo da bayani. Sun ƙaryata annabi, sun soki annabi, sun ce ɗan ƙirƙire ne, sun ce ɗaki yake shiga a koyo masa ya zo ya ta faɗa, ba abin da ba su faɗa ba. Orientalist masu faɗa da addini cewa suke ai Ƙur'ani molanka ne na Muhammadu kawai. Suka ce sam, kalamul bashar ne, yu'allimuhu bashar, wai wani mutum ne yake koya masa, kamar arnan farko suka faɗa. To amma iya zagin kenan da za su yi. Gashi Qur'ani ya zama mu'jiza. Da ƙarshen zamani riwaya ta zo Allah zai ɗauke wannan Alƙur'anin cancak, ka neme shi ka rasa. Idan ka ɗaga wannan a ƙarshe, in ka buɗe kawai sai dai ka ga takardu babu rubutun. Wannan Qur'an da alaran ma ya karanta, Idan duniya ta zo ƙarshe, Allah zai ɗauke shi, a neme shi a rasa. In ka buɗe sai dai takardu kawai, ya tafi. A ƙarshen duniya ya tabbata cewa duk inda mutumin kirki yake, Allah baya barinsa, zai turo wata iska ta tsotse ta shanye rayukan duk salihan bayi. Duniya za ta zama tana rayuwa ne ala ashraril khalq, mafi sharri a cikin halitta. Allah kada ya kai mu wannan lokaci. Wannan duka alamomi ne na tashin alkiyama. Don haka su kafirai duk da sun kasa wannan challenge da Allah ya musu, tahaddi da Ubangiji ya musu, sai suka juya in qalabu khasirin, sun juya sun yi asara. Kuma tunda ba za su iya ba, ya tabbata Qur'ani daga Allah yake kenan. Allah ya ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan bayan ne li masjalil qur'anil karim, ay annahu la shakka fi kaunihi min indillahi azza wa jalla. Tanzilul kitab din mubtada ne, khabaruhu shine min rabbil alamin. Littafi ne da aka saukar da shi daga rabbul alamin. Jumlan la raiba fihi ɗin nan mu'tarada ne a tsakanin tanzilul kitabi min rabbil alamin, ko kuma zai zama hal ne min alkitab a wajen malaman nahwu. Abinda ake nufi tanzilu hada alkitaba alayka ayyuhar rasul, saukar da wannan littafin akan ka ya kai manzo, ka'inun min rabbil alamin, aka larabci yake, ya kasance ne daga Ubangiji, ubangijin talikai. Kuma wannan al'amuru ne wanda yake la shakka fihi, babu shakka Allah fa ya tabbatar tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan littafin an saukar da shi gare ka ya Muhammadu daga rabbul alamin, ubangijin talikai ne. Kuma la yukhalituhu raibun aw taraddudun, babu shakka ko kaiwa da komowa inda kulli aqilin, a dukkan mai hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maza maza ya kore raibu, ya ce la raiba, la raiba wato la shakka kenan. Hikimar a nan shine Allah ya kawo yayi nafin raib tsakanin wato al-mubtada da khabar, sai ya kore shakkan tsakanin mubtada da khabar dan ya nuna mana wannan qadiyya din laysat mahallan lishakki aw raibi. Shine hikimar nafayur raibi din tsakanin al-mubtada da khabar. Wannan masu nahawu su za su fi ganewa. Sannan kuma duk mai adalci, kullu munsif, duk mai adalci ya san cewa wannan alkur'ani daga Allah yake. Sai kuma Allah ya ce am yaqulu naftara, am yaqulu naftara. Kalmar iftara ana nufin kirkira. Wannan din munqati'a ne. Abinda ake nufi munqati'a bi ma'ana bal kenan. Wannan hamza din da al-istifham, da hamza al-istifham tana nufin ta'ajibi, abun mamaki. Yanzu wai cewa suke Qur'ani kirkirarsa akai. Abun mamaki da maganar waɗannan mutane. Yanzu Qur'anin ne za su ce ƙarya ne, kirkirarsa akai. Abu na biyu, abun mamaki da ƙaryata Qur'ani da kafirai suke. Kun ga bambancin mu da mutanen nan kafiran nan? Su ba su yadda da Qur'ani ba. Kai ne kake yadda da Alƙur'ani, kake buɗe kake karanta. Waɗancan makotan naka, waɗancan mutanen, su fa Qur'ani ƙarya ne a wajensu. To ya za mu zama iri ɗaya? Ba iri ɗaya ba ne, muna da bambanci. Ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, ba su aminta da Alƙur'ani ba, saƙon da ke cikin Alƙur'ani ba su yarda da shi ba. Mu ko musulmi mun yarda da Alƙur'ani, mun yi imani da Alƙur'ani. Don haka ma Allah tabaraka ta'ala yake mana bayanin mu yi mamakin yadda suke ƙaryata Alƙur'ani. To ba ma ƙaryata shi ba, wulaƙanta shi ma suke. Mutum sai ya samu Ƙur'ani ya share kashi da shi in ya samu wurin da ya rena mutane. Shi yasa kullum ba sa so masu Alƙur'ani su galaba ko masu Alƙur'ani su nasara. Kuma duk inda musulmi yake ya kawo wani abu sai sun yaƙe shi. Yanzu ka duba abin da kafiran ƙasar nan suka yi Wasu jihohi daga cikin jihohin Arewa suka ga cewa za su rinka bayar da hutu a watan Ramadan. Za a yi ƙoƙari a gama tam, a sallami yara da malamai saboda suna galabaita idan suna zuwa makarantun boko da Ramadan. Wasu jihohi a wannan ƙasa a nan Arewa. Wallahi karka ga yadda kafiran ƙasar nan da maƙiya Allah ƙasar nan suka fito suke ta yaƙar wannan tunani, suke ta rubuce-rubuce, suke ta faɗin maganganu na banza da wulakanci. Haka wasu gwamnonin matsorata daga cikin gwamnoninmu na Arewa da waɗanda ba su damu da kishin addininsu ba, wanda suna da cikakken 'yanci a demokaradiyyar, suka tsorata, suka janye, suka mai da karatu aka ci gaba. Yanzu haka ana ci gaba da karatu da jarrabawa. Yara suna cikin yunwa, malamai suna cikin yunwa da zafin rana. Wai kawai don wani arne a ƙasar nan ya yi magana, wai sai a ce wai dole sai an bi abin da ya faɗa. Yanzu ku duba wulaƙancin da suka mana saboda sun rena mu. Reni iya reni da takalar hanci da neman faɗa. Wai a ce wai an saka zaɓe da za a yi a ƙasar nan wai a cikin watan Ramadan. A fito a yi wannan bayanin ma ina ga an gama rena musulmi a gwamnatin da ake cewa Muslim Muslim. A saka zaɓe a watan Ramadan, kuma idan ka yi magana a ce ka yi magana. Ina ga wannan ba ma reni ba, akwai cin mutuncin addini a ciki. Na rantse da Allah, sanatocinmu da 'yan majalisanmu, idan kuka bar wannan dokar ta wuce ba ku gyara ta ba, kun cuci musulunci, kun cuci musulmai, kuma Allah bai zai bar ku ba. Kuma ina ga akwai cin fuska, akwai tozarta mutane da rena mana addini da rashin girmama mu da rashin ɗaukan mu mu 'yan ƙasa ne masu 'yanci. Abubuwa da yawa ba a sa su ran Lahadi saboda girmama su, amma mu duk abin da ake ranar Juma'a ana yi. Juma'a babbar rana ce a wajenmu, amma ana zuwa makaranta ranar Juma'a, ana yin aiki ranar Juma'a, amma ranar Lahadi ba wanda yake zuwa aiki, an bar musu ita. Duk mun yi shiru ba mu yi magana ba. To irin wannan tsokala da kafiran ƙasar nan suke wa musulunci da musulmai ya isa haka. Kuma ba wanda yake zubar da mu irin shugabanninmu da jagororinmu da suke da ikon su yi magana, su mai da martani, amma tsoro ya lulluɓe su. Kuna tsoron abin da bai kamata ku ji tsoronsa ba, kuna jin tsoron tsumma, kuna jin tsoron banza wanda bai isa a ji tsoronsa ba. Allah ya ba ku girma, Allah ya ba ku matsayi, Allah ya ba ku kima. Kun zo kun karɓi ƙuri'u na musulmi 'ya'yan talakawa a tattare da ku, amma ba za ku iya kare interest ɗinsu ba. Muna fatan Allah ya rugurguza wannan tunanin, kada Allah ya ba su nasara. Wallahi tallahi cin mutuncin musulmi ne, rena addini ne a sa zaɓe da watan Ramadana. Kuma idan har an ɗauke mu mu wasu ne, kuma in har ana mutunta mu, ana kimanta mu, to abun ya isa haka, ya isa. Wulaƙancin ya kai ƙarshe. Kuma da sarakunanmu da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sanatocinmu, aiki ya kama ku, dole dolen ku ku fito ku yaƙi wannan tunanin, don sunansa takalan hancin musulunci da musulmai da kuma tozarta addini. Wallahi ni da naga sanarwar na ɗauka ma kawai irin 'yan comedy ne a social media suke. Ban yi tsammanin wani mara kunya a ƙasar nan zai iya buɗe baki wai ya ce wai a saka zaɓen ƙasa gaba ɗaya wai da wata Ramadan ba. Amma mu muka jawo, mu muka jawo kanmu ƙaskanci da tozarta da wulaƙanta kai. Wallahi in ba mu tashi muka nuna muna da 'yanci a ƙasar nan ba, sai sun binne mu. Kirif za su binne mu su hana mu motsi gaba ɗaya. Dole mu fito mu nuna mu ma 'yan ƙasa ne, muna da iko, kuma we know our rights, mun san hakkinmu. Ana ta kaucewa suna ta kawo fitina, ana ta kaucewa suna ta kawo fitina, kullum suna ta kawo fitina. Su kuma masu mulkin ba sa ganewa. To ba za mu yadda ba, ko ba za mu aminta ba. Amma damuwarmu, ina jagororin da muka jefa musu ƙuri'u suka tafi can? Suna ina?
Ina gwamnoninmu da suke iya magana da shugaban ƙasa, suke iya magana da sanatoci, kuna ina? Sai a yi abu ku yi shiru, ko magana ba za ku yi ba? Duk tsiya in an tashi mu ne, in an tashi sace ɗan adam a arewa ne ake sace ɗan adam, in an harbe ɗan adam a arewa ne, in an zo yanka ɗan adam a arewa ne, a saci mutum a yanka shi kamar yadda ake yanka kaza, a gasa mutum a ci namansa. Sai mu. An kashe kasuwanninmu, an kashe noma, noma ya lalace. Duk wani manomi a ƙasar nan ku tambaye shi, wallahi an kashe noma. Ya rage gare ku 'yan siyasa, ku yi magana ko kar ku yi magana. Idan ƙasar, idan ɓangaren naku ya rugurguje, ma ku inda za ku zo ku nemi ƙuri'a ai. An gadan mana talaucin dole. Talaka yanzu bai isa ya je gona ya shuka masara ko dawa ko wake ko shinkafa ya kawo kasuwa ya sayar ya ci riba ba. An yi dabara an sauƙaƙa abinci, amma an tsananta taki. Da aka sauƙaƙa abinci, na ƙasar waje ne ake kawowa, amma na ƙasar ba a saye shi ba. Kai talaka idan ka noma ba za a sayi naka ba, sai a sayo na waje. Sannan kai da za ka yi noma a ƙasan sai a sayar maka taki da tsada, sannan maganin feshi tsada, taki tsada, maganin feshi tsada. Da haka ba yanda za a yi ka fita in kai noman. Me ake nunawa? Mu haƙura da noma, mu zama bayi, muna jira sai an kawo mana. Ka wayi gari abin da za ka zuba a gonarka ka ci ma ba ka da kuɗin takin da za ka siya ko maganin feshi da za ka siya. Duka wannan shirya shi aka yi, tsara shi aka yi, setting ne. Mai hankali mai wayo duk ya sani. Akwai amana a kanku. Tsaro ya lalace, zubar da jini, tsare hanyoyi, kashe mutane, ta'addanci, tsoro ya shiga cikin zukatan mutane. Kuna cikin garurukan kuna gudun hijira. Kowa in ya shiga gidansa bai da aminci, kowa yana cikin tsoro. Da gangan al'amura suka lalace. Idan ba a baka tsaro a gidanka ba, a garinka ba, a jiharka ba, to me za a baka? Me ake da shi da za a yi maka alfahari da shi? Mu tsaya mu fahimci wannan abun ba, saboda mun gangara cikin bala'i ne wallahi. Tun muna iya magana har za mu zo mu waye gari wallahi ba ma iya magana. Abun yayi yawa, zaluncin ya isa, rashin tausayin ya kai matuƙa. Amma fa idan ana ga dama, an ga dama, za a iya gyarawa. A hakan ma kuma ana nan an ƙaƙaba mana, ana nema a haɗa mu faɗa da abokanan zamanmu, ana ta mana sharri, ana ta mana ƙarya. A hakan ma wai dole sai an haɗa mu faɗa. Ba mu ce za mu yi faɗa ba, amma dole wasu a waje sai sun zo sun haɗa mu faɗa. 'Yan siyasar mu kuna kallo, 'yan jaridun mu kuna kallo, malaman addinin mu kuna kallo, sarakunan mu kuna kallo, wane ne suna kallo, kuma matasa kowa yana kallo, an zuba ido. Allah, Allah kai mana maganin duk matsiyaci. Ya Allah kai mana maganin duk maƙetaci. Allah kai mana maganin duk masharranci. Ya Allah, duk wanda baya son mu, Allah ka ƙi shi, ka ƙi shi, ka ƙi shi, ka ƙi shi, ka halakar da shi. Ya Allah, duk wanda ya samu a gaba, Allah haɗa shi da mala'iku doke doke. Ya Allah, duk wanda ya addabe mu, ka addabe shi. Ya Allah, duk wanda ya hana mu bacci, shi kuma ka kulle cikin tsaye ta ƙugi. Allah kakka bar shi ya numfasa. Ya Allah, muna da rauni, kai muka dogara kuma kai muke neman taimakonka. Ya Rabbi, Allah ka taimaka mana, ka tausaya mana, ba don halinmu ba. Mu ne addu'afa almasakin, masu rauni, miskinai, masu buƙata gare ka. Allah ka ba mu ikon komawa gare ka. Akwai ciwo ƙwarai da gaske dangane da rayuwar da muke ciki a cikin wannan yanayi. Akwai buƙatar sai mun canja tunani, sarakunanmu da shugabanninmu da musamman 'yan siyasarmu. Ku ne wakilanmu, dole sai kun canja tunani. Kar ku bari a binne ku, Kar ku bari a halakar da ɓangaren ku. Kar ku bari, ku yi iya ƙoƙarin ku, mu kuma za mu taimake ku da addu'o'i. Wanda kuma bai zai yi ba, za mu yi ta roƙon Allah sai Allah ya dawo da shi ƙar bi mashi'atin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ganar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi fada, yayi zargi ga waɗannan kafirai da suke cewa Alƙur'ani iftira'insa akai. Kalmar al-iftira na kam na am yaquluna iftara daga al-ikhtilaq ne. Al-iftira'u, al-ikhtilaqu. Abinda ake nufi da al-ikhtilaq shine kirkirar abu. Laraba sukan ce fulanun iftara al-kadhiba, wani ya kirkiri ƙarya, ai ikhtalaqahu, ya kirkira, ya halicci ƙarya da kansa. Daga ainihin wato a kalmar alfira ne. Alfira bi ma'ana qat'ul jild, yanke fata kenan. Kullum idan an yi amfani da wannan kalma al-iftira, ana nufin barna ne, ƙirƙirar ƙarya dan barna. Abinda aya take nufi, bal ayaquluna ha aw laqulu haula al mushrikuna, wai waɗannan mushrikai cewa suke inna Muhammadan qad iftara hadha alquran wa ikhtalaqahu min indi nafsi. Wai Muhammadu wannan alqur'anin kirkirar sai daga gare shi, ba daga Allah ba ne. To bal huwa alhaqqu min rabbika, ga ya musu alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka. Wannan raddi ne ga su kafiran da suka karyata alqur'ani. La tastami ayyuhar rasulul karim ila aqawilihim alfasida, kar ka saurara ya kai wannan manzo, karimin manzo, madaukakin manzo, zuwa ga maganganunsu na barna na cewa wai wannan alqur'ani wai kai ka kawo shi. A'a, alqur'ani gaskiya ne, kuma wannan alqur'ani sadirun ne min rabbika, daga Ubangijinka yake. Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin. Allah ya saukan maka da alqur'ani ne dan kai gargaɗi ga mutane ko ga jama'ar da mai gargaɗi bai zo musu ba min qablika, kafin kai, la'allahum yahtadun, don su shirya. Kalmar al-inzaru a larabci tana nufin at-takhwifu, tsoratarwa. Litunzira ay litukhawwifa kenan, dan ka tsoratar, min irtikabi wato shay'in tasu'u aqibatuhu, dangane da aikata abin da suke yi wadda aƙibarsa za ta munana. An gane ko? Kalmar ma atahum, ma ɗin nan a larabci nafiya ne, nazir din sai zama fa'il, atahum din kuma da waman, wannan mazida ne litta'akid. Abinda ake nufi litunzira qauman ma atahum min nadhirin, min ɗin nan ta'kidi ne, ƙarfafawa ne. Ka yi gargaɗi wa mutanen da ba wani mai gargaɗi da ya taɓa zuwa kafin kai ya Muhammadu. Wannan alƙur'ani yana daga cikin mu'ujizar annabi Muhammadu. Babu wata mu'ujiza gagara ba ɗau babba da Allah ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin littafin alƙur'ani. Allah ya saukar da shi gare shi don ya yi wa mutane wa'azi. Kenan shi littafin littafi ne na wa'azi. Ƙur'ani littafi ne na jan kunne. Ƙur'ani shi sa kullum ka zauna kana jin sa zaka je yana ja ma kunne, aikata kaza, daina kaza, matso da kaza, bar abu kaza. To ba ma ku kaɗai ba, har wasu mutanen da suka gabace ku duk yayi musu gargaɗi. Wannan fadakarwa ne Allah tabaraka ta'ala yake yi musulmi su sani cewa manzo Allah, Allah ya turo shi mai gargaɗi ne, shine an-nadhir. Faqad ja'akumun nadhir, haƙiƙa manzo an-nadhir mai gargaɗi ya zo muku dan ya shiryar da ku ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Allah ya umarce mu mu riko da da'awar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kar mu watsar da ita. To sai Allah ya ce Allahu alladhi, na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allahu allazi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wannan Ubangiji wanda ya halicci as-samawati wal ard, ya halicci sammai kuma shine ya halicci al-ard, wato ƙasai gaba ɗaya. Jama'a, ba wani wanda ya halitta an ba Allah ba, shi kadai ya halicci sammai kuma shi kadai ya halicci ƙasai, kuma ba wanda ya taya shi, kuma bai yi shawara da kowa ba, kuma baya neman agaji da taimakon kowa. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6 kacal, iya kwana 6 kadai Allah ya gama da halittar duniyar nan sama da ƙasa. Al-ayyam a nan gurin ana nufin wato jam'i ne na yawm, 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 yawm ba da yawm kenan, a cikin kwanaki guda 6. Bayan nan sun mastawa alal arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Al'arshi ana nufin gadon mulki da sarautar Ubangiji wanda yana can saman sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Istawa alal arshi, mustawin alal arshi. A aqidar Ahlus sunna Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi, daidaiton da ya dace da shi tabaraka wa ta'ala. Ta yaya ta ƙaƙa ba mu sani ba, mu dai Allah ya riga ya gaya mana ya daidaita akan al'arshi. Sannan kuma duk daren duniya Ubangiji yana zuwa saman wannan sama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin nuzul, kullun sai Allah ya sauko a ƙarshen dare, sulusun dare na ƙarshe, yana kira, yana cewa ina mai roƙona in amsa masa, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai tambaya na in bashi, ina mai neman tallafi na in tallafa masa. Kullum hina yabqa sulusul laylil akhir, yayin da ɗaya bisa ukun dare ya saura. Kenan saukowarsa da komawarsa ya nuna ashe yana wani wuri da zatinsa, amma ilimin Allah yana ko'ina, babu inda babu ilimin Allah, babu inda babu masaniyar Allah, babu inda babu ikon Allah. Shi kuma a sama yake yana ganin kowa. Shi yasa ake cewa ta'ala, maɗaukakin sarki. Shi yasa ko addu'a za ka yi zai ka ɗaga hannunka sama kana kallon sama, kenan kana nuna Allah yana sama yi. Ko kafiri ma in zai addu'a ai sama yake kalla. Kurma ma in zai addu'a, in zai rantsuwa ba haka yake bai daba ya daga hannunsa ya nuna sama. Me amfanin kurma ya nuna sama? Cewa Allah yana sama. Kaga fitra ma ta nuna haka, ina fata ana fahimta. To ya daidaita akan al'arshi. Malakum min dunihi min waliyin wala shafi'a, ba ku da wani ba shi ba majibinci, babu wani mai ceto. Afala tatadhakkaruna, ku ba kwa wa'astuwa kuma ba kwa tunawa da gargaɗi da jan kunne da ake muku. Kalmar ayyam fi sittati ayyamin ana nufin kwanaki kamar yadda yayi magana, jam'ul yawmi. Al-yawm a lugha a larabci ana nufin mutlaqul waqti. In balarabe ya ce al-yawm yana nufin al-waqt, mutlaqul waqt, haka yake nufi. A cikin a shekara akwai al-yawm, yawm, yawm, yawm da yawa, kwanaki masu yawa. A Allah kuma shi ya san adadin da duniya za ta yi na kwanaki, ba wanda ya sani in ba shi ba. Allah mai iko ne akan ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a kyaftawar ido ma. Dan wani zai iya cewa to ya aka yi Allah ya bari sai bayan kwana 6 ya gama halitta? Da hikima da ilimi ya haka. Duk malamai sun yi bayani me yasa aka yi kwanaki 6. Dan Allah bai zai iya bane? A'a. Shi fa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ne. Lamarin Allah fa duk abin da ya nufinsa kawai cewa yake kasance, sai wannan abun ya kasance kawai.
Da kyaftawar ido kawai sai kasance. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sama da ƙasa don ganin damansa a cikin kwanakin shida, kuma don ya nuna mana muhimmancin bin abu a hankali. Allah ya halicci su fi tilkal awqat don ya sanar da bayinsa muhimmancin ta'anni, bin sannu, wa tasbit, da kuma bin diddigi a cikin al'amura. Sittatu ayyam, Imam al-Hasan al-Basri ya ce ana nufin min ayyamin duniya, cikin kwanakin duniya ne. Ibn Abbas ya ce innal yawma min al-ayyami sittati allati khalaqa Allahu fiha samawati wal ard miqdaruhu alf sanatin min sini ad-dunya. To Ibn Abbas a fassarar sai ce kun ga kwana ɗaya, lalle kwana ɗaya daga cikin kwanaki guda shida da aka ce Allah ya halicci duniya, gwargwadon wannan kwanan ba irin kwana ɗayanku na duniya da kuka sani ba ne. Idan za a kwatanta wannan kwana ɗaya wanda irinsa guda shida Allah ya halicci sammai da ƙasai, in ji Ibn Abbas, to sai an ƙirga shekara dubun duniya kenan. A fassarar Abdullahi ibn Abbas, fi sittati ayyamin, Allah ya halicci sammai da ƙasai ne a cikin shekaru 6,000. 6,000 kenan, ba irin kwanan duniya ba ne. An ce maka fi sittati ayyam kawai dan ka iya fahimta ne. Wannan a fassarar Ibn Abbas kenan. Imam al-Hasan al-Basri shine da ya zo ya ce min ayyamin duniya, a cikin kwanakin duniya. Wasu malamai suka ce waɗannan kwanaki fa ba irin kwanakin hadhihi al-ard allati na'rifuha ba ne, ba irin kwanan jiya ba ne da zuwa yau. Yanzu jiya mun yi tafsiri, ba a yi wasu awanni ba masu yawa, gashi mun dawo muna yin yau. Gobe ma yawar haka, inda rai da lafiya, in Allah ya ara mana numfashi, za ku gani mun sake zuwa muna yin kwanakin, muna yin tafsiri. To malamai suka ce wannan fi sittati ayyamin din ba irin wannan kwanakin kwana ku tashi ba ne, ba irin su ba ne ba sam sam. Saboda kwanakin waɗannan duniya wannan miƙiyasi ne na zamani wanda ake buga misalinsa da juyawar wato ita ƙasa a gaban rana. Akwai wani lissafi na kwanaki, ƙasa tana juyawa, rana tana juyawa, ƙasa tana juyawa sau kaza a gaban rana. Wani dai karatu ne nasu. Yace suka ce lailan da nahar ɗin nan na wannan duniya daban, lissafin Ubangiji kuma daban. Ina fatan kuna fahimta. Shi yasa ma suka ce ai Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne cikin lissafin ku. Sai suka ɗauko sittati ayyam ɗin nan, sai suka ce a'a, ana nufin sittati alaf ne kenan, shekaru 6,000 ne Allah ya halicci sammai da ƙasai a lissafin shekarun mu. Sun mastawa alal arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arsh. Wannan yana nuna mana a Ubangiji yana da wani gado. Shi al'arshi gado ne na mulki, gadon sarauta ne. Yaya girmansa? Allahu a'lam. Yaya fadinsa? Allahu a'lam. Yaya tsawonsa? Allahu a'lam. Amma dai Allah ya gaya mana mala'iku suna riƙe da kafofin al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Dama yadda halittar take, akwai sama ta ɗaya gata, akwai ta biyu a samanta, akwai ta uku a samanta, kuma kowace da ƙofar ta ta shiga, kowace tana da ƙofar shiga. Akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, akwai ta bakwai. Saman bakwai ko? To a ƙarshen saman bakwai kuma akwai wani ruwa, ruwa ne gaba ɗaya a mamaye. To a ƙarshen saman ruwan kuma, saman in akwai wata halitta ma ko meye ita, to al'arshin Allah yana samanta. Gadon mulkin Allah shine a ƙarshe. Amma Allah ba wanda isan girmansa, baya aunuwa da tef, Baya aunuwa da mita. Ba wanda ya isa ya ce maka gashi. To waye ya gan shi da zai ce gashi? Ko Annabi Musa ya yi ƙoƙari ya ce ga Allah, rabbi arini anzur ilaik. Ya ce ya Ubangiji, ko za ka ban dama na ganka? Kala lan tarani. Allah ya ce Musa, ba za ka ganni ba. Walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Duba wancan dutsen, in ka gan shi yanda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Ubangiji ya tajalli akan wannan dutse, hasken Ubangiji tabaraka ta'ala, ja'alahu dakkan, haske kawai na Allah fa, haske haske, sai da ya rididdige wannan dutsen ya nike gaba ɗaya. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi ya suma. Sai da ya farka ya ce subhanaka tubtu ilaika, tsarki ya tabbata gare ka, na tuba gare ka ya Allah. Da haka Allah ba wanda ya san girmansa sai shi. Amma mu a aƙida an gaya mana ya daidaita akan al'arshi daidaituwar da ta dace da shi. Salafus salihu, magabata na ƙware cikin malamai duka sun ce daidaito akan al'arshin nan sifa ne daga cikin sifofin Allah, bila kaif wala hisar wala tashbiha wala tamsil. Ba a cewa ga kaman, ba wani abin da ya iyakance Ubangiji, kuma ba a iya kamanta shi da misalta shi, saboda shi Ubangiji baya sifantuwa da sifatul muhdisin, bai da sifan wani samamman abu fararre. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da Allah, kamithlihi babu. Allah shine as-sami'u mai ji, Allah shine al-basiru. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala wajibi ne a yi imani da shi a bisa sifofin da yayi bayani kamar yadda yake. Hakan dai za ka yi imani ko kaji ya ɗauki hankalinka ko bai ɗauka ba. Idan hankalinka bai ɗauka ba, hankalinka ne yake da rauni, amma nasi ba abin da ya same shi. Ka miƙa al'amari zuwa ga Allah. Shi yasa Imam Malik ya ce al-kaifu ghairu ma'qul wal istiwa ghairu majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'a. Shi yanayin yadda Allah ya daidaita, al-kaif din, hankali ba zai iya hankaltuwa ya gane shi ba. Amma in an ce daidaituwa ghairu majhul, ba abu ne ɓoye ba, wane ya daidaita, eh lallai Allah ya daidaita, amma ta yaya mu ba mu sani ba. Wal imanu bihi wajibun, imani cewa Allah ya daidaita akan al'arshi kuma dole ne. Wasu'alu anhu, kai tambaya ta kaka ta yaya aka yi, kana bin diddigi da kwaf, shi kuma wannan bid'a ne, sabon abu ne. Imam Muhammad bin al-Hasan ya ce ittafaqa al-fuqaha jami'an ala al-iman bis sifati. Duk malaman fiqhun duniya sun yi ittifaki cewa mu yi imani da sifofin Allah tabaraka ta'ala min ghairi tafsirin wala tashbih, ba tare da fassarawa ko kuma tashbihi ba. Ba wani wanda iso ya fassara girman Allah da wata sifa daga cikin sifofin Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi yasa Imam Razi yake cewa inna hadha al-madhhab huwa alladhi naqulu bihi wa nakhtaruhu wa na'tamidu alayhi. Wannan mazhabi na cewa Allah ya daidaita akan al'arshi shi muke faɗa, kuma shi muka zaɓa, kuma shi ne za mu yi aiki da shi. Allah ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani ayoyi da dama da suke tabbatar da ya daidaita akan al'arshinsa, kuma ba wanda zai yi inkari akan wannan. Haka abin yake, kuma haka Allah ya so, kuma haka Allah ya aminta, masu imani kuma haka suke imani da shi. Bari mu dakata anan insha Allah, sauran bayani sai gobe. Abin insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika.